Kissan wani mutum, wa'insu mutane da suka ce suna son su je su tambayi Imam Musa wa'insu tambaya. To sai suka sami shi mai tsaron shi ɗin. Wani ko kuma in ce ko in ce ko sarki ko kamar yanzu zamanin mu akwai wada, akwai cin wada. Sai suka yi masa hanya su je su gan shi inda ake tsare da shi. Sai suka shiga suna son su yi masa tambayoyi kan fiƙihu ne. To shikenan sai shi mai tsaron nasu sai ce, zan tafi gida yanzu sai gobe, ko kana da wata buƙata in kawo maka gobe? Sai Imam Musa ya ce babu. To sai ya fita. Sai ya ce musu, ya ce min wai zai kawo min, ina da wata buƙata ya kawo min gobe, alhali yau zai mutu. Sai mutane suka ce a'a, kai mun zo mu tambaye ka matsalolin fiƙihu, yanzu kana gaya mana ka san gaibu, to ba mu buƙata mu tambaye ka. Gun ko da gari wayannan amawa ne. To sai suka fita. Sai ɗaya ce ni ko sai na ga ƙwaƙwaf. Sai dinga bin wannan mutum a baya, a baya, a baya, a baya, har ya ga gidan da ya shiga. Sai je, sai shi, sai ga wani masallaci kusa da gidan, sai ya zauna a masallacin ya kwana a nan. Cikin dare sai ji ana kuka a gidan wannan gidan. Sai ji ana kuka, kuka. Da safe bayan sallar asuba sai ga an fito da gawa. Aka ce wannan kuma gidan nan kuma Allah ya masa rasuwa, sai duwa sai ga shi. To wannan sai ya fara zai gaba ta sai aka yi san cewa wannan yau zai mutu, kashi kuma ya faɗa, kuma ya faɗa haka. Kuma har wala an ce akwai wani kuma mabiyansa shi kuma da ya taɓa zuwa ya nemi a kamun ƙafa da aje ya gan shi tun a inda ya kasa kurkurun da ya kasance na ƙarshe. Sai ga an tsare shi a wani ɗaki, amma an haƙa kabari a ɗakin. Ga kabari a gabansa, wato an haƙa mashi kabari, ba yadda kabari yake da ramin kabari ma'ana. An haƙa rami yadda irin wanda ake kan san yadda ake rami na sa mutum, ya ban ba rami kawai ba, ramin sa mutum, wato shi yadda ake kabari. Sai shi aka sa aka haƙa ɗakin da yake, wato yana zaune ne tare da kamar ana ce masa kenan ko da lokaci ana iya kai shi ka azka ana abin da ake ce masa kenan. To sai shi wannan almajirin sai da ya ga haka nan sai shiga kuka. Sai ce kana kukan mene? Ce amma saboda halin da kanka a ciki. Ya ce baka san sharri ba ya samu mumini ba, da abin da ya samu mumini alkhairi. Sai ce to ai ma yaushe za mu ganka? Sai ce ranar Juma'a mai zuwa. A yana? Ya ce a masallaci. To shi kenan sai ya fita yana ta albishir, ranar Juma'a za mu ga Imam, ranar Juma'a za mu ga Imam. A sun da suka sa ko fararen kaya suka burbura taruka suka je masallacin Juma'a, tsammanin za su ga Imam. Bayan da aka ga masallaci sai suka ga an zo an shigo da makara, aka ce ga wani mutum ya mutu ba a san kowa ba. Sai suka zuwa suka ga Imam Musa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sannan kuma sai aka ɗauke shi aka kewaye da shi gari, aka ce a ashe wannan ashe shugaban Rafida ne, imamin Rafida. Haka aka kewaye da ana ga imamin Rafida, imamin Rafida ya mutu. An ce wani Bayahudi ya ga, likita ya ga gawansa ya ce wannan bai da dangi ne, ko da gani guba aka bashi, ga jikinsa ya zama kore. To shi Sindi bin Shahik ɗin nan da ya san ya bashi guba, ya san kuma mula mahalata zai tafi ne, ya yi jinyan kwana 3 kafin ya tafi, kafin ajalinsa. Sai ya tambaye shi, to idan ka mutu, gashi zan maka likafani. Sai ce a mu ai ba a mana likafani sai da halas. Sai ce to wa zai maka likafani, wa zai maka sallah, wa zai masa? Ce a kuje wani gidan wani mutum ana ce mashi Abbas a nan Baghdad, za ku ga wani baƙo, shi wannan baƙon shi ne zai man wanka ya sa man likafani ya man sallah. To bayan da ya cika ko sai suka ji na ba ku labarin an lokacin ake kewa da shi ana cewa Imam Rafida ɗin ainihin an magoya bayan su sun fito an fafata da dogari an sun an dake dake. To Har dai lokacin da shi wani suka ce to amma shi ga abin da ya ce zai masa wanka ya masa sallah, ya ba da ya yi wasiya. To sai aka je wannan gidan wannan Abbas din a cikin birnin Baghdad ba, birnin Baghdad, sai aka sami wani mutum, aka zama wannan Abbas, aka ce an ce ka yi bako, ya ce akwai bako ko a gidan. Sai ya ce shi to dama an ce shi Musa bin Jafar ya ce shi zai masa wanka, ya sa masa da kafa ne masa sallah. Ya ce aja, sai ya je ya masa wanka, ya sa masa da kafa ne masa sallah. Kun san wane ne wannan? Ɗansa ne Ali bin Musa Rida. Lokacin Ali bin Musa Rida yana Madina ne, yana Madina ne. To kun san da zai ce ai ɗana ne daga Madina zai zo ya man sallah, za su ce wani irin ɗanka ya zo daga Madina? To ya ce sai ya ce wani bako za ku je gidan Abba za ku ga wani bako, shi bakon da zai zo sallah. To ta ina ne shi Imam Musa Ali bin Musa Rida daga Madina ya tafi Baghdad ya zama bakon wani Abbas? To kar ka ce za ka sai ka tambaya ka sani. Su suna tafiyan da ake ce masa na ɗawul ard, wanda cikin gajeren lokaci sai su tafiya, tafiyan za a yi kwanaki ko watanni sai su yi shi a gajeren lokaci. Haka Imam Amir Mu'minin ya je ma Salman Farisi sallah a Mada'in, ya koma. Nukan ce Madina amma Kufa ne, lalle lokacin Imam yana Kufa ne, daga Kufa ne ya tafi. Sai suka ga ya bayyana kawai, dama shi Salman Farisi ya ce ya ga masu wanda zai zo musu sallah, ya yi musu wasiya. Sai zo ya mishi sallah, sai suka ga mutumin ya sauka kamar a alfadaransa ya zauna ya mai sallah, sai zai hau alfadaran zai koma. Sai ta mamaki wannan mutum ne. Sai Asbag wani rabata sai ya ce kai wannan kuma mutum, kai wani irin mutum ne? Sai ya daga abin da kamar ya dan yi dan rufe fuskar sai ya daga, sai ga Annabi mu'min, sai ya ce amma kar ka faɗa. Ba dai ba ya faɗa amma ba lokacin ba, in fahimta. Sai ya koma, kuma an ce ainihin ya yi masa bayan irin bayan la'asar ne kafin magariba ya je sallan ya koma ya magariba a Kufa. To su haka nan suna tafiyan naɗewan ƙasa. Duk kuma shi imami ma'asumi sai ɗan uwansa ma'asumi yake masa sallah. Don haka wanda ya manzara ma sallallahu alaihi wa alihi wanka da likafani da sallah shine amirul mu'minin. Waɗanda suka yi ma suka zubinci na amirul mu'minin su ne Hassan da Hussein. Wanda ya ma Hassan Imam Hussein, wanda ya ma Hussein duk da ainihin a Karbala aka kashe shi, aka bar jikin nan tare da saura, amma an shi kuma Imam Zainul Abidin an shiga da shi gari da sarƙa an kulle shi. Amma idan kulle shi ne fito ya je ya ma yaron babansa sallah. Har ma lokacin da suka ga wannan su kwano doki sun ɗauka ko dakarun Ibn Ziyad ne, sai wani asa sun je suna bizna mutane, sai suka je suka laɓe. Sai ya zo ya sauka ce akwai wani mutum ya taimaka mini. Sai suka gane wajen bizna wa'annan mutanen, suka ce a shi masoyi ne. Sai suka fito, suka gama za su ɗauki Imam Hussein, ce a wannan ba wanda zai ɗauke sai shi. Shi kaɗai ya ce ba zai taimake ka, ya ce ko ana da mai taimako. Sai suka shi kaɗai ya ɗauko shi, shi kaɗai ya sa shi a kabari. To sannan suka ce kai ko wannan wane ne kai? To shi ne Imam Zainul Abidin. Haka nan dai daga labarin kenan, duk wani ma'asumin sai ka ga ma'asumin ɗan uwansa ne ke masa, yake jibantar al'amarin wankansa da kafaninsa da sallarsa. To shi kenan shi Imam Musa alayhi salam haka nan ya shahada a rana mai kamar ta yau. Nakan ɗauki ɗan wani lokaci magana kaɗan dangane da Imam Musa, dangane da waɗansu janibobi na rayuwarsa. Wannan dai darasin da kullum muke maimaitawa shine shi fa shahidi ba wani laifi yake ma masu kashe shi ba, illa ya ce Ubangijinsa Allah ne kuma ya tsaya kyam. Inda zai ce Ubangijinsa Allah ne amma biyayyansa tana gare su, to ai shikenan, ya yi sauƙi. Su dama abin da suke so kenan, ko kuma su yi amfana da shi su cimma mutane. Yawwa.
Amma in ya ce a ƙyam, shi dai kawai shi kawai yana ƙyam ne ya tsaya ƙyam. Suka ce wannan ƙyam ƙyam haka, to ba kana nufin ko sukan ci ko su ce wata baka su ce ko Allah ma, to ko Allah ma, ni dai a Hausa na san an ce ko abu kaza ma an baishe shi baya ne. An yi haka na fahimta. In ka ce ko kaza ma, ballantana ma kaza kenan ko yawwa. Kaga shi wani in ka ce ai kowa na ma ya san wannan, kaga ballantana ma, in ce ai wannan ko dan firamare ma ya sani, ballantana ma professor, ko ba lura ba. To in ka ce ko Allah ma, to ai mai kake so kuma ka ce mana? Sai ce ku to ko Allah ma ai ya sa akwai shi, ba shi ba mulki ba, shi ne malikal mulki ba, to ba ya ba shi mulki ba. To amma sai ka ce kai ba za ka biya gare shi ba. To kuma ko da ba muƙaddara kana kai mai biyayya ne ɗin, in dai ga kana tashi to ka zama haɗari, ba kai haɗari ne. Saboda ka laifin shahidi shine tsayawansa ƙyam. Shi Imam Musa bai musu laifin komi ba, illa kawai shi mai yawan ibada ne, kawai ya tsaya ƙyam, kuma al'umma zukatansu na tare da shi. To kuma shi ne abin da ba su suna son al'umma zukatansu ya zama tare da mahukumta ne. In suka ga su zukatansu na tare da wani, to zai zama abin wannan ya zama barazana gare su. Sai su ce an yi gwamnati cikin gwamnati ke. So ko zo a yi gwamnati kwara ɗaya raka, shi ne gwamnatin sarki musulmi. Bakar a yi gwamnatin sarki musulmi da gwamnatin imam, mutane suna biya. In ka lura duk tarihi za ka ga haka nan al'amarin yake. Saboda ka shi laifin shahidi kenan.